A jihar Kano wanda ma baya son Barau yanzu yana son Barau, saboda me? Ya jiɓanci lamarin al'umma. Bola Tinubu, a tashi tsaye, 'yan ministocinmu Abdullahi Tijjani Gwarzo, Mariya Bunkure, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, 'yan majalisunmu na tarayya zaɓaɓɓu kakaf, ku je ku zauna da Bola Tinubu a shawo kan matsalar nan, tunda kaga yanzu an shiga wani yanayi wanda matasa ma suke cewa za su fito zanga-zanga. Duk inda an warware wannan matsalolin, ba wanda zai ce zai wata zanga-zanga, domin kowa yana son ya samu sauƙi. Najeriya ce muna ta komawa baya wajen ci gaba, muna ta komawa baya wajen tattalin arziki.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To ja'in farko muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin Allah ne ya ce in ne maka ka gode zan ƙara maka. Mu jam'iyyar APC a jihar Kano ba abin da za mu yi sai godiya ga Allah na zaɓar mutanen da suka cancanta wajen ba su matsayi a gwamnatin tarayya. A yanayin da ƙasar nan take ciki, a halin da ake ciki, a wannan mummunan yanayi da ake ciki na tsada gaba tsada baya, yau mu jam'iyyar APC Allah ya ƙaddara gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Ahmad Tinubu yana ta ƙoƙarin hanyar da zai shawo kan wannan matsala. Kuma dama kullum muna faɗa, shekara ɗaya ai bata isa a yanke hukunci ba, a ƙara yin haƙuri. Bola Tinubu nan yana ta ƙoƙari da ministocinsa da masu bashi shawara da gwamnoninsa wajen ya za a yi a samu sauƙi a Najeriya. Yau an wayi gari bayan ministoci da muke da su, an wayi gari kuma yanzu an ɗauki Darakta General sukutum mai duba ayyuka, Baffa Babba Ɗan Agundi, an ba shi matsayi. Bayan satin da ya shuɗe na ce maka an bawa irin su Musa Ilyasu Kwankwaso, su Maji Daɗin Kiru, su Algon Ciyaman da shauran mutane daban-daban ja'in. Yau kuma aka waye gari ga Bashir Lado, shi ma ya samu advisor na Senate daga ɓangaren majalisar dattawa. Yau kuma ga Baffa Babba Ɗan Agundi, muƙaminsa na minista ne kawai ya fi shi. In ka ce minista Audu Gwarzo, ka ce minista Mariya Bunkure, to dole ka ce kuma Baffa Babba Ɗan Agundi, domin matsayinsa yau duk inganci da duba aikace-aikace shi zai yi, kamar project monitoring kenan a nan jihar Kano, abin da za mu kira shi kenan. Saboda haka Bola Tinubu, in Allah yadda, mu a ɓangaren mu za mu yi iya ƙoƙarinmu da shugabanninmu wajen mu ga an taimaki gwamnatinka, an ba ta gudunmuwa da ya dace wajen kula da al'umma, wajen kyautatawa al'umma, domin waɗanda ka naɗa mutane ne waɗanda suke sauraron al'umma, suke jin kukan al'umma, suke son kuma su kyautatawa al'umma.
Amma bayar da muƙami, Honorable, anya ana ganin shine maslaha, duba da yanayin da ake ganin kamar gwamnatin take tafiya a kai?
To, yanayin da ake ciki yanayi ne da kullum muke faɗa cewar wato a duniya ma gaba ɗaya ana cikin wani yanayi halin la ilaha ula'i, amma dole ka kalli kai a wane yanayi kake ciki. Kuma addu'a kullum muna faɗa ita ce sahun gaba wajen warware wannan matsalolin, domin ƙasar ce ta zama wato a gurgunce take. Duk lokacin da ka samu an gurgunta abu, ka zo kake ƙoƙarin ya za a yi ka gyara, to dole sai ka sha wuya. Kuma harkar fetur ɗin nan, shugabanninmu su tsaya tsayin daka wajen cewar babban abin da ya jefa ɗan Najeriya da talaka cikin halin la ilaha ula'i shine man fetur. Daga lokacin da aka ce man fetur an sake shi an ƙara, har yau ma gashi nan kullum ƙara masa kuɗi ake. To duk lokacin da mai sai da kaya ko mai sayo kaya ya ɗauka ya ɗora a mota ko a mashin ko a menene, sai fa ya farke kuɗinsa jikin talaka. An bar jari, a ma'ana mutane sun zama 'yan jari hujja, kowa yana sai da abinsa yadda yake so.
Amma ba a ce shi kansa jagoran gwamnatin misali kusan ba a ce kusan shi ne ya fara ɗauko wannan dala ba gammo ba
Shi ne ai shi kansa Bola da ya sani, Bola Ahmad Tinubu, in aka cire wannan fetur ɗin haka abin zai zama da sauri, wallahi ina jin da ba za a yi ba.
Domin duk lokacin da shugaba ya zama shugaba, to kullum abin da yake so al'ummarsa su yi farin ciki. Duk wanda ka ga al'ummarsa sun shiga cikin halin la ilaha ula'i, ba da son ransa ba, dole ce ta sa, amma dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe. Waɗannan shugabannin da ake ƙarawa su ne za su tsaya tsayin daka su ga an canja waɗannan abubuwan. Domin me? Ko ba komai, tura ma maganar zaɓe ya zo, ka ce kana tunanin za ka ƙara cin zaɓe. Cin zaɓe ba shi ne makoma ba. A'a, ka gama mulkin ka lafiya, ka gama ka tafi, a riƙa tuna ka kamar yadda ake tuna Umaru Musa 'Yar'aduwa. Ai ka ga yanzu a shugabanni ba shugaban da ake tuna a yi wa addu'a irin Umaru Musa 'Yar'aduwa, saboda shi ne ya tarar da fetur yana 70 ya mai da shi 65. Wannan 65 ɗin, lokacin da ya mai da shi, sai da komai ya koma baya. To yau in aka wayi gari, kuɗin nan da ake ta cewa an turo su wajen tallafi, a ba wa tallafi, gwamnoni su ba da tallafi, ka fahimta, a ba da tallafin 50,000 50,000 wata 6, duk waɗannan kuɗin a tattara su a mai da su a harkar man fetur. Yau gwamnati tana da ikon da za ta ce duk wani gidan mai na NNPC a sai da mai ₦200. Ka ga yadda 'yan kasuwa za su karya nasu. Ai ya halatta gwamnati, ko a lokacin Shekarau ba an yi ba, an so taki 3,000 3,000 aka sayarwa da al'umma dubu ɗai ɗai. Wannan ya halatta ka kyautata al'umma. Shi yasa ai a tsarin ma tafikarwa ka ji muke ƙara yaba wa Barau. Yanzu da ya so takin nan tirela 69, cewa a raba shi kyauta. Kuma yanzu haka gashi an ware masu digiri waɗanda suka yi nasara a ɓangaren security, wajen information technology da dama, ɓangarori daban-daban. An ce kowane ya kai takardunsa ya miƙa wa Barau Jibrin kai tsaye ta WhatsApp number ɗinsa. Za a ɗauke shi ya je wata 18, shekara ɗaya da rabi, ya yi digiri. Yanzu a ƙasashen waje zai tura daban-daban. To duk irin waɗannan, idan ƙasa tana zaune lafiya tana ci gaba, to mutane za su fi farin ciki da wannan. Da irin su Barau ne. Barau gaskiya ba abin da za mu ce maka sai godiya ga Allah. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu a jihar Kano. Wanda ma baya son Barau yanzu yana son Barau, saboda me? Ya jibanci lamarin al'umma. Bola Tinubu, a tashi tsaye. 'Yan ministocinmu Abdullahi Tijjani Gwarzo, Mariya Bunkure, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, 'yan majalisunmu na tarayya zaɓaɓɓu kakaf, ku je ku zauna da Bola Tinubu a shawo kan matsalar nan, tunda kaga yanzu an shiga wani yanayi wanda matasa ma suke cewa za su fito zanga-zanga. Duk inda an warware wannan matsalolin, ba wanda zai ce zai wata zanga-zanga, domin kowa yana son ya samu sauƙi. Najeriya ce muna ta komawa baya wajen ci gaba, muna ta komawa baya wajen tattalin arziki. Shinkafa, kuɗin da za ka sa buhu ka sayi buhu 10, yanzu fa da shi za ka ɗau buhu ɗaya. Kuɗin buhu 10 za ka bayar a 'yan shekaru kaɗan da suka wuce. Ka fahimta? An ɗauko abin da aƙalla zai kai shekara wajen 20 ba a samu wannan hauhawar farashin ba.
Ai shi yasa dama wasu 'yan Najeriya ke cewa kamar ba haka suka tsammaci gwamnatin APC za ta zo.
Shi kansa Bola Tinubu, na yi imanin bai yi tsammanin, ɗan adam ne fa shi, yau shekararsa nawa? Ya san shekarunsa ba zai maimaita na gaba ba, Allah ne masani. Amma shekarun da ya ci 70 da wani abu, ba zai kuma yin shekara duk daɗewar ka tafiya fa za ka yi ka mutu ka koma gaban Allah. To in ka samu shugabanci, abin da kake so me za ka yi ka kyautata wa al'umma su yi farin ciki, kamar yadda na baka na 'Yar'aduwan nan. Ba yadda za a yi musulmi mai imani ko ba musulmi ba, duk wanda ya samu shugabanci yana so al'ummarsa su yi farin ciki, su ji daɗi. Saboda haka shi ma Bola Tinubu wallahi hankalinsa a tashe yake. Amma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, da addu'ar da ake ta yi da manyan malamai da azumi da ake ta yi ana roƙon Allah, Allah zai warware mana wannan abun. Ba wanda yake jin daɗi, domin abu ne wanda ya game gidajen kowa. Ba zancen ɗan kudu, ba zancen ɗan arewa, farashi ɗaya ne. Fetur ɗin nan tare ake sayen shi, komai tare ake yi. Saboda haka yanayin da aka shiga na halin la ilaha ula'i, kowa yana ji a jikinsa, kuma kowa yana addu'a. Kuma mun yi imanin Allah ba zai dawo da mu cikin wannan yanayin na kunci da ake ciki na tsadar rayuwa.
Honorable, a nan jihar Kano, ina batun makomar jam'iyyar APC, ko me kuke hasashe game da jam'iyyar APC?
Jam'iyyar APC muna hasashe, kuma mun yadda mun amince mutane ire-ire na, ban ce gaba ɗaya ba.
Muntari Ishaq ya zo ya jagoranci jam'iyyar APC domin Ya kai ta tudun mun tsira.
Honorable Muntari Ishaq kuma?
Lokacin da wannan Abdullahi Abbas Allah ya bashi dama ya cinye tenuwa ta farko, ya kuma samun ta biyu, yanzu ya cinye. Muna godiya, mun gode Abdullahi Abbas. Ni shawarar da zan bashi, shi ma ya koma yanzu, ka san dama shi ruwa biyu ne, ɗan sarki jikan sarki, ɗan siyasa ɗan basarake. To yanzu ai ta bakin wani lokacin da aka naɗa Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano, da ya zo muna Government House ya kalli Shekarau ya ce ko ba jiniya akwai algaita. To shi ma Abdullahi Abbas ko ba jiniya akwai algaita. Yanzu sai a koma a rungumi algaita, a ƙyale
Ya haƙura da siyasar gaba ɗaya kenan?
A'a, ba ya haƙura ba, ya haƙura da shugabanci. Ai yanzu in ka duba jama'iyyar, yanayin da muke ciki, muna buƙatar mutane irin su Muntari Ishaq, wanda duk lokacin da ka neme su za ka same su, duk lokacin da kake neman su ka san inda za ka same su.
Na jam'iyya?
Kuma ita jama'iyya ai kamar asibiti ce, tana buƙatar, kaga ai asibiti ana son likita wanda duk lokacin da aka je a same shi, da an zo ka ɗauke ta ma yanzu mu APC emergency ce, ka fahimta? To mutane suna buƙatar agajin gaggawa inda za su kai matsalolinsu. Kuma in Muntari Ishaq ya zama, na yi imani da Allah za a samu ci gaba, zai ɗora ya kawo ci gaba fiye da Abdullahi Abbas, saboda shi kullum ka san inda za ka same shi, kullum jiran ma jama'a yake.
Shi shugaban jam'iyya ne yanzu Abdullahi Abbas ba a samun sa ne ko
Ina ga to yanzu fa na gaya ma ruwa biyu ne. Yayin da yake sarauta ka isa ka same shi, lokacin da yake jama'iyya za ka same shi, amma lokacin da yake sarauta ba za ka same shi ba. Yana sarauta yana siyasa.
Honorable, a ƙarshe
Yanzu kuma ɗan siyasa muke so, zunzurutun ɗan siyasa shine Muntari Ishaq.
A ƙarshe, akwai wasu shawarwari da kake ganin wataƙila idan jam'iyyar APC ta bi za ta iya, ko kuma ludayinta ka iya dawowa kan dawo ga misali, musamman a jihar Kano?
Jama'iyyar APC, mu so juna, mu ƙaunaci juna, mu yi abu don Allah, mu ajiye soyayya, mu ba da muhimmanci akan duk abin da aka san mutum zai iya a bashi dama. In muka yi wannan za mu yi nasara. Kuma mu kauce wa damfarar siyasa, siyasar mu ta zama a ƙasa take, ba wai zancen mu riƙa yi wa shugabanni kirari suna jin daɗi. In ka zo ka ce ku ake yi wannan gwamnatin, mutane sun gaji da ita, sun tsane ta. A'a, sun gaji da ita, kai ma ai gajiya da kai aka yi aka kore ka. Me kai na gyara, na gyaran jama'iyyarka don ka dawo kan sirdi? Ka gyara jama'iyyarka, domin laifi tudu ne, Bahaushe ya ce ba za ka take naka ka hango na wani ba.